Amin wa alaikum salam.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai. Ana ji na ƙoshi.
Eh, ina jin sallama ka na gane muryar.
Ai ni dama in na tuna ki duk yunwar da nake ji shikenan sai in ji na ƙoshi.
Allah!
Kin san kuma wani abu?
Yanzu ko da a ce kwana 2 baka ci komai ban ka tuna ni ke ne ka ji ka ƙoshi.
A ba wa yake zancen kwana 2, ai ko shekara da shekaru zan yi in dai zan tuna ki to zan ji na ƙoshi. Kin ji sai na daɗa jin na ƙoshi saboda wannan ɗan tarin da kika yi kawai.
Ka ƙoshi kuma.
Ai ba magana. Kuma kin san wani abu? Idan ina jin ƙishirwa in na tuna da sunanki.
Har da ƙishirwa?
Imana.
Lallai so ne.
Kuma sannan kin san wani abu? Na yi mafarki an yi zaɓen sarauniyar kyau ta duniya.
Ai dama na faɗa.
Imana.
Insha Allah kuwa.
Yawa. To yanzu abin da za a yi. Sai a
Ba saura sati ɗaya ba.
Sati ɗaya ya rage.
Sati ɗaya ya rage.
To ki tunatar da su.
To tsaya in gaya maka. Ka gaya min kalmominka. Ni ban gaya ma na ba.
To faɗa min naki.
Dan Allah dan Annabi. Idan da aka ce yau na shigo gidanka. An ɗaura aure ina cikin gidanka. Dan Allah dan Annabi. Mu zaman lafiya da kai. Saboda tsaya ka ji duk radda na ji da kana can ba da abin da ya ɓata ma rai a zuciyata nake. Kuma ko kwanan nan ai ranka ya ɓaɓɓaci da yawa.
Iri iri.
So ne da ƙauna.
Gaskiya muna. Kin san ina cizon nan da cinnaka ya miki shekaran jiya. Kin ga ai baki gaya mun ba.
Ban gaya ma.
Amma sai da na je aka min allura a nan.
To su duk soyayya ne. Ai. Soyayya ne. Ai yanda kaga uwa tana son ɗanta. Ka san in yayi kuka ita ce, in yayi kashi ita ce, in ruwa ita ce, yunwa ita ce.
Komai.
To haka ni ma zan maida.
Allah aka ki ce na zama ɗan lele.
Kuma na ƙagara daman a yi auren nan.
Ko?
Allah na ƙagara dan na gaji da zaman gida.
Ba dan ma fa dan ba. Ai da kawai daga nan ma kawai sa biyo baya.
Wallahi da na ji daɗi. Eh, gida na kenan.
To ai shi kenan.
Kuma ba zan taɓa faɗin sunanka ba har abada ya dai irin ce ma mai gidana.
Yawa ai. Ai da mu in soyayya ta soyayya. Ai ba a iya faɗar suna.
Gaskiya ne.
Yawa.
To zan gaya musu komai.
To shi kenan.
Yawwa.
Yawwa.
Su kuma 'yan matan zan turo su su anshi kayan da za a yi.
To babu matsala. To ai baki mun kallon soyayya. Bye bye.
Bye. Tata.
Good night.
Bye.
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 Tata.
Allah sarki.
I love you.
Ni ba haka.
I love you.
Ni ba haka.
I love you.
Ni ba haka. Ai can, ai can. Ya. Zai kule, zai kule. Ya kule.
Walwalar masu
In koma gida. Har na ji daɗi na ji garin.
Kai da mai ranka aure kunniya. Yar auta gwanin tattayo zaɓe soyayyar kukunyo dacewa. Talauci masifa ne, to kar ka damu jarabta ne. Duk tsanani na tare da sauƙi ka sa a rai komai zai daidai. Talauci masifa ne, to kar ka damu jarabta ne. Duk tsanani na tare da sauƙi ka sa a rai komai zai daidai. Talauci masifa ne, to kar ka damu jarabta ne. Duk tsanani na tare da sauƙi ka sa a rai komai zai daidai. Talauci masifa ne, to kar ka damu
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
jarabta ne. Duk tsanani
Alhaji Sannu.
Yawwa sannu.
Kana lafiya?
Lafiya lau. Yawwa sannu ko.
Ka gane ni?
Na gane.
Ai ni ne abokin ƙanin baban nan taka Alhaji Isa? Yawwa, to yanzu abin da yake tafe da ni da Allah, rancen kuɗi nake so. Kafin kwana 2 idan Allah ya bayar sai in biya ka.
Gaskiya ba zai yiwu ba, baba. Kai yanzu baba, yanda kake ɗin nan a haka, waye ya ɗauki kuɗi ya baka? Ai babu mai ɗaukar kuɗi ya baka a wannan lokacin. Kai ba kalli yanda kake ba. Da mata kai a baka sadaka sai a ɗauka a baka, amma zai ɗauki rance ya baka?
Ai ko mutuwa ne, ina da iyayen gidana, maji daɗin bade da mai bade, ko mutuwa ne za su biya mu.
Ko biyar ba zan ɗauka na baka ba, dan na san kuɗi na ba fita za su yi ba idan na ɗauka na baka. Ka je kawai, idan za su baka su sai su baka, amma ni ko ƙwandala ba zan ɗauka na baka ba.
Duk tsanani na tare da sauƙi, ka sa a rai komai zai
Da aiki sai ku taimaka wa mutum, ya taimaka ya baku, ya taimaka ya baku. Ku ba ku san da yanda mutum ya yi samu kuɗi ba, ku ringa cewa ya baku. Ka je can wajen su su baka. Tun da kai wannan ɗin nan gashi nan kullum jiya yau ka zama ga baki ɗaya sai a hankali.
Ka sa a rai komai zai daidai. Talauci masifa ne, to kar ka damu, jarabta ne. Duk tsanani na tare da sauƙi, ka sa a rai komai zai daidai. Talauci masifa ne, to kar ka damu, jarabta ne. Duk tsanani na tare da sauƙi, ka sa a rai komai zai daidai.
Wani irin sakarci za a zo a ajiye wasu kayayyaki a kan hanya, mutum da me zai ci? Wannan wace irin masifa ce?
Sannu da zuwa. Me ya faru haka?
Sannu da zuwan me?
To, na ga ka shigo kuma ka zo kayan da na ajiye ya farar da su.
To wannan wani irin bala'i ne? Na fita a masifa, na dawo a bala'i, kuma in shigo cikin gida in tsaya a jaza'i.
Kaga ba masifa a cikin gidan nan mai gida. Lafiya lau muke zaune da kai, daga dawowarka za ka wuce a kai. Allah ya baka haƙuri.
Yau to na haƙura, ɗauko min abinci.
To dawo ne a ranar da ka
Ba komai.
Ka sa a rai komai zai
Wannan irin bala'i ne.
Talauci masifa ne, to kar ka damu,
Wallahi duk in aka matsa min sai na tattara ina inawa.
Gashi.
Duk tsanani na tare da sauƙi, ka sa a
Sarki. Irin wannan ƙoƙari haka. Ai soyayyar nan tamu tana nan daren da ƙau. Wannan wani irin rashin kirki ne? Me haka? Na dawo ina jin yunwa, na ce ki kawo abinci, sai ki kawo min farantai. Ga su a rufe amma ba komai. Wannan manjan na menene?
Mai gida, daga maƙota ne aka kawo min ɗan wake. Shi ne da na gama cinyewa na manta ban suɗa kwanonin ba. Mai gida, me ka bari, me ka kawo a dafa? Ba komai a cikin gidan nan, ba shinkafa, ba gero, ba dawa, ba kuɗin cefane, ba komai haka ka fita. Kuma yanzu ka da aka ce in baka abinci, da jikina zan yi abincin?
To amma ya za a kawo ɗan wake sai ki cinye abinki, ni ba ki rage min nawa ba?
Ni a gida nake a zaune, ban san abin da ka je ka ci a waje ba. Ba dole in ci ba, zan zauna da yunwa in ta jiran ka ne?
Ina rashin mutunci ya yi yawa.
Mai gida. Eh, mai gida kenan. Bari in ma tambaya. Lokacin kafin ka aure ni, akwai ranar da ka taɓa zuwa zance gurina, ka ce mini ko da ka shekara 2 baka ci komai ba, idan ka gani ya ka ji ka ƙoshi, yanzu baka ƙoshi ba da ka gani.
Yawwa, to ai na gane. Ai wannan dai a cikin shika-shikan soyayya ne da mustahaban soyayya da kuma ƙara'i da ake yi na soyayya. To kuma yanzu ai an riga an dawo ana zama na gida, kuma ya za a ɗauko wannan zancen a da ke mahaukaciyar ina ce?
Duk abin da za ka gaya mun duk cikin so ne. Babu komai, ba damuwa, amma ka je ka kawo abin da za a dafa a ci a gidan nan. Mai gida, mai gida, I love you. I love you, mai gida na, I love you. Mwah, mwah, mwah.
I hate you. I hate you.
Me haka din?
I hate you.
I love, wallahi ba zan taɓa fasa ce maka I love you ba.
Ni kuma ba zan daina ce miki I hate you ba, tunda za ki bar ni da yunwa.
Kai ka bar kanka da yunwa, ba ni na bar ka da yunwa ba.
To wallahi bari ki ji. In kika neme ni kika rasa, to ki tafi bade, za ki same ni ina can wajen mai bade.
Ni ban ma san hit you din ba, shi ne ake dafa.
In na dafa ki kya ji labari.
Sai gida lokacin da zai aure ni ba irin karambanin da bai gaya min ba. Idan na ganki menene ko shi nake yanzu gahi nan bai kawo abincin ba, an dafa kuma an bashi, yanzu gahi nan sai zuciya aiki. In dai haka ake aure, Allah ya
Tsanani na tare da sauƙi, ka sa a rai komai zai daidai.
Amu alaikum salamu. Mutanen Legas, sani da zuwa. Iye, ai ni fushi nake da kai. A ce tun da kuke zaune a Legas ɗin nan, da kana yawan zuwa, ka zo ka ganni in ji daɗi, amma kai baka zuwa, ita ma gyatumar taka ta ki zuwa. Amma yau ka wanke komai.
Ina ƴan uwana mama?
Wow, su ɗan Lami? To tsaya. Dama ka san dai ɗakin ɗan Lami can za ka je ka kwana. To ka kula, ka kula, ka san shi ɗauke-ɗauke, sace-sace. Kajin unguwan nan kaka shi ke sace su. Sannan kuma kullum sai an biyo shi da duka dutse meye. Ana haka nan ne nake mai addu'a. To abin da nake so da kai, kakka biya halinsa. Kakka biya halinsa kuma ka kula da kayanka. Ka kula da kayanka. Ko da yake ma abin da za a yi, na san halin ɗan Lami. Wallahi kaf kayanka na Legas masu kyau tsaf zai sace su. Ka ɗau jakarka ka kai ta ɗaki na. Idan kai wanka sai ka zo sai ka ɗau wa'anda za ka canja, ka je ka canja masu dattin, sai ka damun da suna. In ba haka ba wallahi sai ya raba ka da komai. Allah sanna zuwa sannu. To a je a kai jaka ɗaki a ci abinci. Iye, a a a a a. Dan nan ya zama kutuɓe amala, cin amala, sabo da cin amala. Ni ma fa in na je Legas ɗin nan haka ake haɗo min, ga baƙa ga fara. Sai wadda na zaɓa, ga irin gandan nan ma kekiya kwama haka za ka ga kai suna cin fadaɗi. Eh, to Allah ya sa ya ci dambu. Wannan farfesun ma kawo min akai. In ba dambu ko ɗan waken me zan dafa wannan yara? Shi ya san yadda zai yi. Allah zai shirya mana ɗan Lami. To, wannan shagon. Da sallah.
Iyo gaya.
Na ce da sallah kuwa ya za a yi?
Ai da sallan nan kuna samun tayil masu kyau.
Hajiya kina duniya. Bincika bincika kai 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 bincika bincika kwana biyu. Ya gida.
Hajiya sai dai kuma waƙa.
Wani waƙa mai?
Bayan da Hajiya original. Amma ke Hajiya duba na ga masu. A ita ce wannan fitikan ne. Na manta fitika ina wuni.
Sai yanzu ma ka tuno da ni ka ga Duba ka ga shampo ka ce wai wani waƙa.
Ban kula ba wallahi. Wasu ne yan rainin wayo suka zo na su.
Tsaya in gaya miki fitika. Mai gida. Na gajiya.
Ina yin jefi ne ya sha ina da ana shawara ne.
Yanzu ne gwada ni za a yi
Wallahi na ma.
A daman wancan gwajin ya lalace. Ina za a gwada. Tangaran.
Na oga.
To bari in gwada da kin san na fi son mutum zan gwada shi in nutsu, ba na son a rinƙa rawar kai.
Gaskiya.
To kin gani, wannan fa shine shiga aljanna da mu.
Kaga, zo ka gwada.
Bari in zo in gwada ki.
Subhanallah, subhanallah.
Kamar ya subhanallah shi.
Gamje ne da kai tsago ka ce za ka gwada mun matar da zan aura. A gaskiya ba.
Kamar ya gamjeje da ni. Yau kuma tsari za a canza mana a cikin shagon mu. Tun da muka so mu nake auna din da kai wannan ba zan fasa.
Kaga, kai.
To na koma.
Ba Allah.
Ba ma da yana
Suka kawo mana tsari a wannan shagon. Shi wannan ɗin da kake gani ba wai namiji sak ba ne. Wannan ruwa biyu ne. Mace ne da namiji wannan. Ke kai yana gwada mata, yana gwada maza. Mace maza ne. Shi namiji ni mace. Kai zai gwada mata, zai gwada maza. Aiki ne. Ce aka zai taɓa jikin ba cikin ta zai taɓa ba. Gwada zai da wannan. Ya gane lambobin ya za a yi a ɗinka mata.
To ni ma dai abin da na gani kenan. Ba
Sunan shi tangaren ke kai. Ke mace, kai namiji. Ke kai.
Wato shi wannan ɗin kenan.
Kwarai kuwa.
Gaskiya dai wannan namiji ne, bai yadda mace ba ne.
Mata maza Kai ka yadda mata maza ne, ni na yadda mata maza.
Gaya masa an ko ya iya na ga ina tabbatar basira kuma Allah.
Ina zuwa, ina zuwa. Sai yadda za a yi an jima da daddare ki dawo a gwada.
Gaskiya kuna kashe kanku kasuwanci.
Wallahi sai ta da kai za ka hana ta tai.
Ni dai na biya muku ba za su dawo ba. Ku nemi wanda ya sake, amma dai ni dai matar da zan aure ba zan yadda wani gabjeje ya zo ya gwada mun mata ba, yadda wannan tsarin. Sai an zo mu.
Kaga hula rabi nan.
Kuma na ga ya ɗan wallahi shekarunsa ba sai.
Abokina, wai kai karance-karancen me kake yi ne? Ba ma ka barin ƙwaƙwalwarka ta huta, kai kullum a cikin karatu.
To ai karatu abu ne mai muhimmanci.
Haka na ji an ce.
Kai kanka yadda ka fara samun kuɗin nan, kamata yi ka je ko yaƙi da jahilci ka fara. Saboda yanayi na kasuwancin ka.
To kai yanzu ya gaya maka ban je makaranta ba?
Haba abokina, zaman amana ne. Ya ina rayuwa da kai ba zan sani ba.
Sa ido kawai.
Ba wani sa ido.
To me kake nufi? A san da zuwa.
So how much?
Eh?
How much?
To mutumin da ko firamare bai gama ba, in za ke mun Hausa, ke mun Hausa.
I'm not hearing what you're saying. How much this?
Abokina, ai ka ji, hai, lallah. Ni abin ma san me kike cewa ba.
I need some change.
A 500 ne, 500 ne.
Just change.
Kai, kai, kai. Haka abin da na faɗa ma ko? Eh. Ban daɗe da baka wannan shawara ba, sai ga shi abin da ya faru.
Ina jin ka.
Tana ta ce ma kana da wani kalar, kana da wani kalar. Yanzu ga shi ga amfanin karatun.
To ai abokina, ka san rayuwa, zama da irin naku ai yafi muhimmanci.
Madam, ga ku.
In dai ba kai za ka abin nan ba.
600 naira.
Kan baka siya min da abuna ba ya na gaya ma ba.
I will give you 500.
No problem.
Kan baka siya mata fa da ba ya nake ci da abubuwa.
A'a, me haka ne? Zan taimaka ma kuma ko na tafi na rabu da kai.
A zaman ka, zaman ka.
Okay, thank you. Bye bye.
Hello? Hello?
Eh?
Please, what's your name?
Oho.
Your name is Mr. Oho?
Kai fa matsala ta da kai kenan ba. Awa, ya kake haka ne?
Mr. Oho.
Yawwa, sauka lafiya.
Right, thank you.
Yawwa.
Oh my God.
Sai in yayyaga. Kai problem ne, wai ya kake wa mutane haka ne? Yawa.
Dakata. Mene ne haka?
Ka bar ni in ji da ita mana. Ka zo kuma ka zo kana min abin nan abu.
Kai banda kai bulkumi ne. Banda kai bulkumi ne. Ta ta yi yaya sunanka?
To wai ka ga mun ai irin aka dan tabo na haka.
Na gaya ma ɗin me?
Abin da kake so, amma ko ka wannan a haka.
Dakata da Allah. Na gaya ma ni.
Dan Allah ni shige ka ba ta tafi.
Ka dakata ne ma gyaran ka mana.
Malam, ka shige ka tafi, je ka.
Mr. Oho, Mr. Oho, Mr. Oho, Mr.
Za ka ƙara shigowa.
Oho, Mr. Oho.
Kai,
Ba ka je ba, ni ban taɓa bari kai na ya kulle ba, bari na bi.
Ana wata ga wata, ƙawataccen shirin nan namu mai suna Addababbu.
Ranar da kuka ƙara gani na a hanyar nan, kuka mun magana ko kuka kula ni ko wani abu, wallahi azum za ku ga abin da zai biyo baya.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.
To ke idan ba a bar ƙofar gida ba, me zai faru? Kawai daga ganin mu a waje kawai ka zo kana mana wani wannan, to menene?
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi Ɗan Gwarzo.
Ina son kawo musu ko a mace ko a raye.
Addababbu. Ɗaukan nauyi Jilani Abdurrashid GL.
Ranka zai ɓaci Allah an ka neman dariya kai kai a gaban ka aya.
Addababbu. Ba da umarni Musa Ɗan Azumi Baba.
Waye kai?
Lafiya? Me ke faruwa?
Addababbu. Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Addababbu.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
To kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki uku ki karɓa. To shikenan. Eh.
Mafarki.
DZ Hausa TV. DZ Hausa TV. Ku danna musu ƙararrawa, a danna subscribing domin ganin daɗaɗɗen shirye-shirye. Ni ma ina kallon. Sai mun sake saduwa.